Yau za mu kalli wata maganar hikima da muka ce, haba rijalu, ka bi matar wani kana kula ta, ko kuma 'yar uwar wani, kai ma wani ya bi matarka yana kula ta, ko kuma matar wani. To wannan ai shine sakin na hannu kamun na guje. Da yawan abin da mata suke korafi a kai shine yawan kula-kulan mata da mazajensu suke yi. Duk da za a gan shi wani abu ne is too natural, kamar dole zai faru ko yana yawan faruwa, amma dai hankali mai kyau bai tabbatar da shi ba. Abin da ya zo a cikin alamomin koyarwa na addininmu shine wani ya buƙaci a mishi izini ya dinga yin lalata da mace, sai aka ce to da wa za ka yi? Aka ce ɗayan biyu, ɗayan waɗannan dai, wacce za ka yi lalatan nan da ita, ko dai ta zama mahaifiyar wani, za ka so a yi da mahaifiyarka, ko ta zama 'yar wani, za ka so a yi da 'yarka, ko ta zama 'yar wani, za ka so a yi da 'yar uwarka, ko ta zama matar wani, za ka so a yi da matarka, ko ta zama surukar wani, za ka so a yi da surukarka. Wayannan su ne abubuwan da suke yawo na gaskiya. Shi ya saka kula mace da maza suke yi da hujjar ai suna da haƙƙi, suna da hurumi, da niyyar neman aure, ko ma waɗanda suke yin ta kai tsaye da niyyar wai shaƙatawa ko morewa, wallahi myopic thinking ne, mummunan tunani ne wanda ba shi da hankali kwakwara a cikinsa, kuma bai kamata mai hankali ya dogara da shi ba. Wajibin da yake kanmu duka shine mu sani cewa rayuwarmu da dukiyarmu da komai namu amana ne. Kada mu yadda cewar za mu dinga wasa da rayuwar wasu, kuma mu Allah ya bar mu ta zauna lafiya. Ba zai yiwu mu ɗauki rayuwar wasu wasa, muna wasa da ita, mu kuma Allah ya bar mu ta zauna lafiya ba. Wajibin da yake kanmu shine dole sai mun yi taka tsantsan gurin yin wayannan kula-kulan matan. Da yawa muna haifar musu da matsalolin da ba mu taɓa zaton za a haifar ba. Wallahi wata yana iya shafar rayuwarta na gaba ɗaya, wata yana iya shafar wani ɓangare na rayuwarta, saboda wata tana da manemin aure. Yadda kuke zantuttuka sai ya mata daɗi har ta raina wanda kuma ya zo neman aurenta. Daga ƙarshe kai kuma ba aurenta za ka yi ba. Shi saka babu wata alaƙa tsakanin namiji da mace in dai ba muharramar shi bace, idan ba mu'amala ce ta auratayya kuma da ka shirya za ka yi ba. Wasu da yawa maza suna ruɗuwa, ai mata ce, matan ne, sai su ta binka. Idan sun bi ka, kai baka da hankali. Ko a nazari da magana da Bahaushe yake yawan faɗa, ana cewa kai ba namiji ba ne, ai ka fita hankali, dan me za ka kula ta? So da haka mu sani wa'annan duka abubuwan da muke yi, yadda Allah ya alkawarta in mun magana mala'iku za su rubuta, shi ma social media akwai mala'iku. Duk abin nan da kake, wallahi matarka ta gani kar ta gani, Allah ya sa mala'iku sun rubuta shi, kuma za ka karanta shi ranar da za a tara taron alkiyama, kuma Allah zai maka hukunci a kansa, kuma zai iya tasiri a rayuwarka kai ma da wasu abubuwan da suka shafi naka rayuwar. Wannan da kake gani ba ta aure ba ko tana da aure ta zama ballagaza, baya nufin kai kuma ka zama ballagaji irinta. Kuskure ne. So da aka yawan yawan kula-kulan 'yan matan nan maza, mu sani ba alheri ba ne, kuma ba alama ce ta gogewar hankali ba. Wala alamar cikar hankali shine ka fita daga dukkan abin da ka san ba zai amfanar da kai. In kana kula ta ne da manufar mu'amalar banza, wannan baka buƙata a gaya maka, haka kanka kake haƙawa rami. In ko kana kula ta ne haka kawai population, yadda za su yi da raha ne, aini na saba, mun saba da ita, tana ɗeban kewa. Wallahi ba kewa take ɗebe maka ba, tara maka kewa take. Daga cikin abin da za ka rasa na duniya, ka dai da kuɗinka, sannan in ta tashi kuma mutuncinka zai ragu, sannan a gurin matarka ka kuma rushe alaƙarka da wacce take haƙƙinka, wacce ita ya kamata ka zauna da ita lafiya ka more ta, duk kana rushe alaƙarka. Sannan akwai tsoro wannan a ce kai naka zuriyar za ka so haka ya faru da ita. So da haka gaskiya wannan shafi na mai albarka yana kira da 'yan uwan rijalu da Allah a dinga tausaya mata in zan tsinci kansu a wani kuma saka su a cikin abin da ba zai amfanar da su ba. Kana musu daɗin baki, kana kyautata musu, da kuma ka san ba auren su za ka yi ba. Wannan ko mun karɓa ko ba mu karɓa ba, sunansa yaudara, kuma Allah subhanahu wata'ala zai mana hukunci a kansa. Wallahi ba zai bar haƙƙi ba. Da yawa muna ɗauka wai wannan abin kawai ba haƙƙi ba ne. Allah haƙƙi ne rubutacce, kuma Allah zai hisabi a kansa. Shi yasa muna kira da mu zama responsible. In ma kai rashin sa'a kenan, mai yiwuwa ka waɗa wani tarkon ma wanda wata ran sai ka zo ka kwaci kanka da ƙyar. Da yawa wasu abokai da yan uwa da suka je hannun jami'an tsaro akan kula wata mama mai aure. To sai da na wannan magana, wani yake ce mu wai ai har matan aure ana kulawa. Azanallahu wa ajarana. Wannan bai kama da abin da hankali mai kyau zai ɗauka ba. Wannan kafa ta mu tana kira da cewa mu sani.
Rayuwarmu da mutuwarmu da komai da za mu, Allah zai tambaya a kansa. Kuma mutuncinmu can be at stake. Wannan social media, baka san da wa kake wayar ba, baka san da wa kake chatting ba. Da yawa wasu mazan sukan karɓe waya daga hannun matansu ko wasu iyayen daga hannun 'ya'yansu, su ta chatting da waɗanda suke chatting domin su ga me suke tattaunawa. To in ka san kana da ragowar mutunci, ka kiyaye mutuncinka, ka fito wannan sabgar. Kuma yadda muke yawan faɗa, kada ka yadda waya ta mai da kai bawanta. Ita ce da kai, ba kai ne da ita ba. Mu gaya waya ita ce, mu ne da ita, ta yadda za mu iya ajiye ta lokacin da muke so mu wani abu muhimmi, ko mu ɗauke ta lokacin da muke so mu wani abu muhimmi da ita. Amma kada mu ɗauka cewa ko da yaushe bajinta ce mu ɗauki waya, mu faɗa, mu rubuta, mu ta yi da wannan, mun yi da waccan, kayi da wallahi ba burgiya ba ce, alamun taɓuwar hankali ne. Wallahi na kasa ce a cikin tunani ya zama kana wannan ba daidai ba ne. Maza, mu yaƙi shedan kuma mu ƙarfafi zuciyarmu, mu nuna duniya da iyalanmu cewar mu mutanen kirki ne, kuma za mu iya tsayuwa akan irin umarnin da muke ba su. Allah Subhanahu Wata'ala shine mafi sani. Allah Subhanahu Wata'ala, ka taimake mu, ka taimaki masu taimakon mu, ka ba mu ikon taimakon masu buƙatar taimakon mu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Wannan fitintunu da wayoyin zamani suka zo da shi, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye haulan mu, ka kiyaye al'ummar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke faɗa, ƙofa buɗe take ga masu son wani ƙarin bayani ko shawara ko wani abu, a tuntuɓe mu ta DM, direct message. In Allah ya da za mu yi responding kuma a tattauna akan abin da muke gani shine natija. Amma dai kula kula kulan mata a gurin namiji ba nagarta ba ce, gazawa ce, kuma alamu ne na rashin lafiyayyen hankali. Allah Subhanahu Wata'ala ya datar da mu, ya karɓa daga gare mu. Naku a koda yaushe, Abdulkadir Ali Ahmad.